Gwamnatin jihar Kano sai dai ta koyi aikace-aikacen alkhairi a gurin Sanata Barau Jibrin, domin abinda Sanata Barau yake wa al'ummar Kano ta Arewa, ko Abba da yake gwamna a Kano baya wa al'umma wajen kyautata wa mutane, wajen ɗiban mutane aiki, taimakon asibitittuka, taimakon marayu. Don haka mu a jam'iyyar mu ta APC a yanzu shine mai tiritiri da ita, shi yake riƙe da kowa, shi yake riƙe da dattijan jam'iyya, shi yake riƙe da 'yan jam'iyya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni zuwa ne na yaba mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai, wato Sanata Barau I Jibrin Maliya, irin yanda ya zama duk Najeriya babu sanata kamar sa. Sanata mai zuwa ya kyautata wa al'ummarsa, sanata ina za ka je aikin al'umma, ina za ka shigar da motion, ina za ka bi loko da saƙo na gwamnatin tarayya ya sama wa al'umma aikin yi. Shi yasa al'ummar ta Kano ta Arewa suke son barka irin amanar da Barau ya riƙe musu, domin Kano ta Arewa idan ka ganta duk Najeriya a binciken da muka yi ba mazaɓar sanata kamar ta Sanata Barau Jibrin, domin ƙwararre ne wajen aiki, ƙwararre ne a gogewar majalisa, ƙwararre ne wajen mu'amala da al'umma, kuma ƙwararre ne wajen gogayya da mutane. Dole ne a yaba masa domin yana wa al'umma abin da ya dace.
Wai ana cewa al'ummar su wannan yanki suna korafin cewa duba da ya je ya kuma zuwa ya ƙara zuwa, me zai hana ba zai matsa ya ba wani shi ma a ga kamun ludayinsa ba?
Ai irin su Sanata Barau Jibrin ake so a majalisa, domin hidimta wa al'umma ne a gabansu. Ina za su al'umma? Kana kallo Sanata Barau Jibrin sai da ya ba wa duk dagaci mota, ya ba wa mai unguwa sabon babur. Sannan Sanata Barau Jibrin ya taimaki ɗalibai na Kano ta Arewa, biya musu kuɗin registration, ɗaukar nauyin karatunsu. Tsawon shekarun nan Sanata Barau a haka yake. Yasa muke faɗa Sanata Barau ya zama gwarzon sanatoci, domin babu wanda yake abin da yake. Idan ka kalla a satin nan ya zo ya ƙaddamar da kai ɗalibai ƙasar waje yanda za su je su yi karatu, karatu ingantacce, ba irin yanda gwamnatin Kano take ɗaukan mutane ta kai karatu ba. Ana zargin wannan wanda suka kai karatu ma suna nan a cikin wani hali a bisa zargin da muke. Don haka sanata
fa koyi yayi da ita gwamnatin jihar Kano, duba da ya ga ta ɗabbaka sunna mai kyau, shi ma ya zo ya bi.
Ai ita gwamnatin jihar Kano sai dai ta koyi aikace-aikacen alkhairi a gurin Sanata Barau Jibrin, domin abinda Sanata Barau yake wa al'ummar Kano ta Arewa, ko Abba da yake gwamna a Kano baya wa al'umma wajen kyautata wa mutane, wajen ɗiban mutane aiki, taimakon asibitittuka, taimakon marayu. Don haka mu a jam'iyyar mu ta APC a yanzu shine mai tiritiri da ita, shi yake riƙe da kowa, shi yake riƙe da dattijan jam'iyya, shi yake riƙe da 'yan jam'iyya.
Cewa ake yi fa su al'umma wannan yankin suna cewa ya aje aikinsa wanda suka tura shi ya je musu a majalisa ya wakilce su, ya koma hidimtawa jam'iyya da wasu ayyukan da ba shi suka tura shi ba.
Ai shi Sanata Barau Jibrin a yanzu ba iya jagoran Kano ta Arewa ba ne, jagoran Najeriya ne, saboda ƙwarewarsa fa kana kallo Akpabio shugaban majalisar dattijai ban masa aikin majalisa yake gudanar da zaman majalisa. Abin a yaba wa sanata ne domin gogewa ce da ƙwarewa da amana. Deputy Senate President kamar Barau a bisa bincikenmu da muka yi ba a yi kamar sa ba, domin an yi a baya ba ma sa iya gudanar da zaman majalisa saboda ba ƙwarewa ba gogewa. Shi kuma Barau akwai gogewa ta kowane fanni. Idan ka ji Barau yana turanci, kai ka ce ba ma namu ba ne na nan, ɗan yankin Turawa ne ko ma su suka ƙirƙiri turancin. Wannan dole ka yaba masa yanda kullum yake fito da aikace-aikace. Kana kallo ya karɓo tallafin rabon kayan abinci a wajen mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Aka sauko da rabon nan ƙasa, zai zaga loko da saƙo, za a ba mazaɓu, za a ba 'yan jam'iyyar kayan gwari, za a ba 'yan jam'iyyar PDP, sannan za a ba ƙungiyar 'yan ƙato da gora, sannan za a ba 'yan Hizba.
Ba rabo ne irin na waɗancan mutanen ban an ba su, in an ba su daga wanda zai kai gidan gonarsa sai wanda zai kai wani gurin ya killace su.
Magana ake
Shi sa Sanata Barau Jibrin ya jagoranci kwamitin shugaban ƙasa ya naɗa shi a kwamitin ba da tallafin kayan abinci a Kano, domin shi Sanata Barau shugaban ƙasa ma bai bayar ba, da aljihunsa yake ɗauka ya bayar. Dole mu yaba masa domin yayi abin da ya dace.
Ana jiyo al'ummar Kano fa suna cewa kun shiga kun yi munamuna ne domin ku hidimta kanku ko kuma ku azurta kanku, da wannan abin ya sa kuka ƙwace da kuke ƙoƙarin a ƙwace daga hannun gwamnatin Kano a mayar da shi hannunku don ku ci gaba da abin da kuke.
A zahiri gwamnatin Kano an ba ta rabon kayan abinci, an zargi Sagagi da ajiyewa wai a wata islamiyyarsa, an zargi Baffa Bichi da ajiye kayan nan da sauya musu buhu. Mu kuma kayan mu al'umma muke bawa na ƙasa masu buƙata. Don haka Barau da aljihunsa ma a cikin hidimtawa al'umma yake. Shi sa dole a yaba masa. Idan sallah ƙarama ta zo zai kawo tallafi a bawa 'yan jam'iyya na ƙasa, a ba EXCO, a ba shugabannin jam'iyya a Kano. Sannan idan babbar sallah ta zo, Sanata Barau Jibrin zai turo da tallafi a bawa kowane EXCO da shugabannin jam'iyya na ƙasa, a ba kowane EXCO kuɗi na rago. Abun a yaba mai ne domin jam'iyyar APC a yanzu a Kano shine ruhinta, yanda yake riƙe ta, yanda yake taimakon al'umma. Dole mu yaba masa domin yanzu magana ake Barau fa Kwankwasiya tsirara ike mata, kullum ɗauki ɗaiɗai ike mata. Sanata Barau sai ya zaizaye Kwankwasiya a Kano, sai ta zamana babu Kwankwasiya a Kano, sai an daina ta.
Baka ji batun da suke yi ba, suna cewa a yi dai mu gani, duk waɗanda yake ɗauka waɗanda yake ƙara kansa nauyi ne, ba waɗanda yake suke jigajigai ba.
Magana ce a yanzu ma akwai mutane an kafa kwamiti, mutane kantomomi da aka saɓa da aka yi ba daidai ba, suna nan sun yi kwamiti za su dawo wannan jam'iyyar tamu ta APC mai albarka, domin sun san cewa Sanata Barau Jibrin sanata ne mai adalci, sanata ne mai hidimtawa al'umma. Amma Barau a sanatocin Najeriya a yanzu bayi da sa'a. Kuma daga ƙarshe dole mu yaba wa Alhaji Shitu Madaki Ƙunci yanda ya riƙe amanar Sanata Barau Jibrin, yanda yake tiri-tiri da al'ummar sanata. Dole mu yaba masa irin yanda jam'iyyar APC a yanzu sanata ya riƙe ta a Kano. Baba Ganduje ma muna yaba masa domin Ganduje na sanata ne, sanata na Ganduje ne.